أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابع بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ka ƙara ga fiyayyen halitta, shugaban farko da ƙarshe, shugaban masu tausayi, shugaban masu adalci, bango madafar bayi, bangon siga a raɓa a lasa, babban jakadan Allah, na gaban da ba shi da wani na gaba sai Allahu, na saman da ba shi da wani na sama sai Allahu, kowa ƙarƙashinka yake, mai kyautar da baya tsoron talauci, annabin tsira, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka ba da rayuwarsu da lokacinsu wajen yaɗa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yau ma cikin yardar Allah da amincewarsa yake so zan yi mana taƙaitaccen bayani akan wannan sura, Suratul Takasur ko kuma Al-Takasur, ta yanda mutum zai yi istikara da ita domin sanin wasu abubuwa na ɓangaren rayuwarka ko kuma waninka, imma kan aure ne ko kasuwanci ko dai makamantansu ko neman mulki da sauransu. Idan kana so ka yi istikara da wannan sura Al-Takasur, ma'ana Alhakumut Takasur, kamar yadda muka rubuta muku ita tun daga ayar farko har ya zuwa aya na ƙarshe daga baya, mun rubuta muku ita a baya, ita za ku fara gani. ‘Yan uwa masu tarin albarka, idan kana da wata damuwa, kana so ka san shin abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba, aikin ne na kamfani, na gwamnati, admission ne a gurin karatu za ka samu ko makamantansu za ka samu ko ba za ka samu ba. A'a, wata ne za ka aura ko wani ne za ki aura, ko zaman ne ba daɗi da sauransu, ko kasuwancin kai kana son ka fara kasuwanci amma kana da kasuwanci guda biyu ka rasa gane wanne ya kamata ka yi. To, ‘yan uwa masu tarin albarka, ka sami farar takarda sai ka rubuta Suratul Takasir ko kuma Suratul Al-Takasir daga farko har ƙarshe kamar yadda muka rubuta ta a baya. Idan ka rubuta ko da tawwada ko da biro, sai ka sami farin zare sai ka naɗe layar, laya ake yi, sai ka sa a ƙashiyar filo, bi ma'ana ƙarƙashin matashin kanka inda za ka ɗora kanka idan za ka yi bacci kenan. Ka ce, ya Allah, ina tawassali da sunayenka tsarkaka da sunayenka masu girma maɗaukaka, na yi riƙon ƙafa da annabin tsira, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka ƙara cewa, ya Allah, na yi tawassali da wannan sura daga cikin littafinka mai tsarki mai girma, Alƙur'ani. Idan kasuwancin nan kaza da kaza wanda ya fi alkhairi, Allah ka bayyana mun, wanda kuma ba alkhairi ba ne a gare ni, Allah ka canja mun da mafi alkhairi, shi ma ka bayyana mun. Idan auren ne haka za ka faɗa, matan nan idan alkhairi ne Allah ka bayyana mun, in ba alkhairi ba ne tsakanina da ita Allah ka bayyana mun. Duk irin abin da ka sani, ko da wani ne ya sa ka aikin, domin kina iya zuwa ko kana iya zuwa gurin wani mai harka almajiranci ya ce maka shi bincikensa sai da daddare yake, to wannan sirrin yake yi. To da izinin Allah idan ka sa ƙarƙashin wannan kan naka inda za ka kwanta, za ka ga in dai abin alkhairi ne, za ka ga abubuwa na alkhairi na farin ciki a cikin barcin sun same ka.
In kuma ba alkhairi ba ne, za ka ga munanan abubuwa na ban tsoro sun faru a gare ka. To shi kenan, in ka tashi sai ka yanke wa kanka hukunci tunda ka sami sakamakonka. Ana iya yi kwana ɗaya, idan kwana ɗaya ba a gani ba a yi biyu zuwa uku. Da izinin Allah za a ga sakamako, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.